Assalamu alaikum. Ga wanga tutorial zan nuna muku yanda za ku yi setup ɗin Google Authenticator. Idan kun kalli wasu bidiyoyina na baya, in bayan an yi creating ɗin exchanger account, an yi KYC, ko da za mu je wajen adding security features, za ku ji na ce a yi adding ɗin Google Authenticator. To wanga bidiyo zan nuna muku yanda shi ainihin Google Authenticator ɗin ake setup ɗin shi. Don shi ma application ɗin kanshi ne da za ka yi downloading ma wayanka don ka yi adding ɗin keys ɗin da site ɗin da ke buƙatar adding ɗin Google Authenticator, wato time based authenticator, za su baka. Shi Google Authenticator time based authenticator ne wanda bayan kowane lokaci second 30 yakan canja. So code ɗin randomly yake generating ɗin code ɗin, ba kai tsaye yake ba da code iri guda ba. To wannan ana adding ɗin shi ne as extra security don ko da wani ya yi login yana da email da password ɗinka ya shiga, zai tambaye shi to ina Google Authenticator ɗin shi. Idan bai ba da authenticator na code ɗin nan ba daidai lokacin, bai iya login ɗin account ɗin ko bai iya shiga account ɗin. So a wanga bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin Google Authenticator ta Android, ku yi adding ɗin keys, kuma yadda za ku yi managing ɗin keys ɗinku na a cikin Google Authenticator ɗin. Waɗanda ke da Android, za ku buɗe Play Store ɗinku ko iOS Store ɗinku, Apple Store, ku yi typing ɗin Google Authenticator ko Google Auth. Da kun fara typing ɗin shi, auto complete zai nuna muku shi sauran sunan ɗin, gashi nan Google Authenticator. Idan ya buɗe, ga ainihin application ɗin Google Authenticator ɗin nan ƙasa da logon shi, za ku danna install. Waɗanda dama suna da shi suna iya danna update idan yana requiring update, tunda harka ne na security. Ko da yaushe ku tabbata applications ɗinku waɗanda kuke yawan aiki da shi kun yi updating ɗinsu. Akwai wasu applications daban-daban ko bayan Google Authenticator ɗin ga wanda ake aiki da su as Google Authenticator, su ma kana iya aiki da su kamar yadda za ku gani, ga su nan, ga Authy nan wanda yawanci za ku ji ina maganan shi cikin videos ɗina, ga Microsoft Authenticator nan, dukansu Google Authenticator ne, sannan suna generating ɗin code ɗin ga time base. So depend on me mutum ke son ya yi aiki da shi. Amma Google Authenticator ɗin na ganin shi da sauƙi ma waɗanda ke fara shiga, ba sai sun yi wahalan koyon sabon abu ba, tunda already yawancin masu Android ɗin suna da Google account cikin wayansu. To idan kun buɗe, zai nuna muku waje kamar haka. Bayan kun danna get started ɗin nan, za ku ga zai nuna account. Idan ba account ɗin da kuke son ku yi aiki da shi ba ne, kuna iya danna ɗan arrow ɗin nan ya nuna muku sauran account ɗin da ke gare ku ga device, sai ku zaɓa. Kuna da option biyu na ku yi aiki da Google account ko kuma ku yi aiki ba tare da account ba. Idan kun yi aiki ba tare da account ba, Google bai backup ɗin code ɗin. So in abu ya faru, ba ku da wajen backup ɗin code. So kamar yanzu zan yi aiki da account ɗina. Ga interface ɗin da zai buɗe muku nan na Google Authenticator farko, babu code, babu komi ciki. Yanzu in kuna son ku yi adding code, za ku danna add ɗin ga. Bayan kun danna add, za ku ga option biyu na scanning da kuma enter code manually. Shi na scanning ɗin nan, in ga waya ne za ku yi aiki da authenticator ɗin, matsalan aiki na cikin waya ɗin, code ɗin already ba ku iya aiki da kyamaran ku na waya ai ku yi scanning. Amma in kaman ga kwamfuta ne, code ɗin da kuke son ku yi scanning ɗin, kuna iya danna kyamara, zai nuna kyamaran ku kamar haka, sai ku yi pointing ɗin kyamara ɗin daidai cikin box ɗin ga da ke nan. Da kun yi pointing ga QR code ɗin, zai kwaso code ɗin daga kwamfutan ku ya dawo da shi ta cikin wayan ku. Amma ga waɗanda ba ta kwamfuta za su yi scanning code ba, kun ga manual entry kenan, enter a key, a setup key ɗin ga da ke ƙasa, shi za ku danna. Idan kuka danna, zai nuna muku option ɗin adding key. Kun ga farko zai nuna muku site name ko kuma key name inda kuke son ku sa. Yanda nake setup ɗin keys ɗina shine zan sa sunan website ɗin da ke da key ɗin, sannan in sa email ɗina da na yi register da shi. Don waɗansu bi mutum zai yana iya aiki da email biyu, wanda guda yana registration ma social media da sauransu, while guda yana personal aikin shi da shi. Kun ga idan ka yi setup ɗin shi hakan, ganin cewa ga website ɗin, ga email ɗin da ka yi aiki da shi, za ka yi saurin tunawa da Wane email ne ka yi aiki da shi na ɗaya, sannan zai yi ma sauƙi wajen biɗan code ɗin in ka tara codes da yawa. Ƙasan shi kuma wajen adding keys ɗin ne. Normally dama key ɗin za ku gan ga website ɗin da ke za ku yi adding authenticator, za su yi generating muku wani key, wani random number ne da letter hakan ga da yawa, za su yi generating muku shi gudan mai yawa. To za ku yi copying shi, sai ku zo wajen keys ɗin ga, sai ku pasting ɗin shi cikin key ɗin. Ƙasa za ku gan time base, wannan ba sai kun yi tampering ko kun taɓa shi ba, kawai ku bar shi yanda yake. Akwai counter base, akwai time base. Normally duka site ɗin da time base suke amfani, sai ku bar shi, in ba site ɗin ya yi requiring wani abin gaba, kar ku taɓa shi. Bayan kun adding key ɗin, sai ku danna add. Idan kun danna add, za ku ga sama ga email ɗinku nan da sunan website ɗin da kuka sa, ƙasa kuma ga code ɗin da ya generating ta aiki da key ɗin nan da kuka ba shi. To da key ɗin nan zai ta aiki yana generating ɗin random code ko da yaushe. To duk inda ake buƙatan ku sa code ɗin Google Authenticator yanzu, daga nan za ku zo ku yi copying ɗin code ɗin ga, ku je ku yi pasting ko ku sa shi ga interface ɗin da anka ba ku na ku sa Google Authenticator code. To wajen login ko shiga ko withdrawal ga exchanger duka zai yana iya requiring sai kun sa code ɗin nan, saboda ƙarin security ne ga user account da kuma preventing unauthorized access. So within 30 seconds za ku yi copying code ɗin ku kai shi inda ake buƙata. Idan kuna son ku yi adding ɗin Google account, za ku danna wajen ɗan arrow ɗin ga na plus, sai ku danna manual in manual ne, in kuma scanning ne za ku danna wajen scanning. Nan sai ku ƙara shiga sunan website ɗin da ke za ku yi adding Google Authenticator shi cikin Google Authenticator. Sai ku shiga sunan website ɗin kamar yadda mun kai ga wancan, sai ku sa sunan website, ku sa colon, sai ku sa email address ɗin da kun ka buɗe website ɗin da shi. Sannan ƙasa sai ku sa key inda website ɗin ya generating muku, sai ku sa shi wajen key ɗin, sai ku danna add. Idan kuka danna add, zai adding ɗin authenticator app code ɗin, zai bari application ɗin ya fara generating sabbin code ma wannan website ɗin. Idan kuna neman code ɗin website, kun ga amfanin sa sunan website ɗin nan, kuna iya zuwa wajen search ɗin da ke saman ga, ku yi typing ɗin sunan ɗin. Da kun fara typing ɗin sunan, zai nuna muku code ɗin. Idan kun ka danna, za ku ga ya yi copy ga clipboard ɗin, sai ku je ga website ɗin da ke buƙatan code ɗin, ku je ku yi pasting, ko kuma ku kalle shi in website ɗin bai allowing pasting, ku yi typing ɗin code ɗin. Da kun danna, za ku ga ya yi copy. Da kun fara typing ɗin suna wajen search, za ku gan ya nuna muku website ɗin. To kun ga yana da sauƙi ku gane wane website ne ta haka nan, ba sai kun yi wahalan scrolling biɗan duka website ɗin ba. Idan kuna son ku yi deleting ɗin key daga cikin list of keys ɗin da kuka riga kuka sa, kuna iya swapping ɗin key ɗin ya je ta hannun hagu. Idan kuna son kuma ku yi editing na ku canja suna ne, kuna iya swapping ɗin key ɗin ta hannun dama, zai nuna wajen editing, ya buɗe wajen editing ɗin key ɗin. Nan mun ka kawo ƙarshen tutorial ɗinmu na aiki da Google Authenticator da Hausa.